Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. A wannan karan kuma bayan mun gama bayanin sifofi da sharuɗan wayanda za a aura da tsara da maganar a neman aure da maganar siga aure da maganar shaida aure da muka ce mustahabbi ce domin ɗauke zargi. A yanzu za mu faɗa batun waɗanda aka haramta aurensu daga mata. Su aka haramta aurensu daga mata? Haramcin mata kala uku ne. Akwai matan da an haramta aurensu ne saboda suna da nasaba ɗaya da wanda ya aure da ma'abocin aure. Akwai wanda an haramta aurensu ne saboda mai saboda shayarwa da aka yi musu tare. Akwai kuma waɗanda haramcin aurensu saboda mai saboda surkutaka ne. Sai kashi na huɗu su ne wanda aurensu aure ne saboda an haramta shi saboda sabo. Dukkaninsu za mu yi bayaninsu a taƙaice a wannan 'yan mintuna da muke da su. Kashi na farko shine nasaba, wanda yake shine fi shahara. Idan mun duba za mu ga musulunci ya haramta mutum ya auri babarsa, ya haramta auren yarsa, yar uwarsa, yar uwar babansa da aka fi sani da amma, yar uwar babarsa da aka fi sani da gwaggo, yar dan uwansa da yar yar uwarsa. Wannan dukkaninsu haramin ne namiji aure su. Kuma malamai sukan ce auren zumunci da muke ci a Hausa karahiya ne, saboda musulunci ya haramta auren wa'annan ne saboda duk sanda jini ya yi kusa-kusa, to duk sanda jini ya yi kusa-kusa ana nufin raunin genetic din da ya haɗu, wato ƙwayoyin halitta da suke haɗuwa su samar da 'ya'ya suna rauni, kuma 'ya'ya sun fi rauni, sun fi kuma kusa-kusa da samun cututtuka cikin sauƙi. Kuma dukkan cututtukan da suke da gado na ɓangaro na cikin dangi sukan tattaru akan wannan 'ya'yan ne su gaje su. Saboda haka duk sanda aure ya fi nisa ya fi soyuwa a wajen malaman musulmi, duk sanda ya fi nisanta ya fi soyuwa. Saboda haka ba kasafai ake son aure ya zamanto jini kusa-kusa ba, abinda muke ce auren zumunci. Wannan kuma karhancinsa ba don wani abu ne, nan ba haram ba ne, amma karhanci saboda kusancin jini da yakan kai ga abin da muka ambata wanda malamai suka kawo. Amma akwai wani nau'in aure da kuma wasu matan da yawanci za mu ga al'umma sun ɗauka ba za a iya auren su ba. Al'umma sukan ɗauka ba za a yi auren su ba, alhali zai yi a aure su. Misali, auren yar uwan mata. Idan mutum yana aure da mata, to tana da yar uwa, musulunci ya haramta mishi auren yar uwarta in dai ba ya saki matarsa ba ko ta rasu ko ya rasu bisa ko ta rasu, to shine zai auren kanwata ko yatta. Amma musulunci bai haramta mishi kuma auren yar yarta ba ko yar kanwata, wannan ba komai. Yana auren mata sai kuma ya auri yar yarta ko yar kanwata ta zama kishiyarta, wannan ba komai. Sai dai abin da musulunci yake cewa shine idan zai auri yar yar matarsa ko yar kanwan matarsa, to sai da izinin matarsa zai aure su. Kamar shi yana kama da auren mutane da malamai da dama suka tafi akan cewa idan mutum yana da mata kuma yana so ya auri Kirista ko Yahudiya ko Mushusa ko Basa'ibiya daga cikin ahlul kitab, aure na mutu'a, to sai da izinin matarsa. Na'am, idan musulma zai aure auren mutu'a ba sai da izinin matarsa ba, amma idan irin wa'annan ne sai da izinin matarsa. To wannan ma yana kama da wannan ana shi ma sai da izinin matarsa zai aure yar kanwata ko yar yarta. Amma akasin haka ba daidai ba haka ba ne. Idan mutum yana auren mace zai iya auren yar uwar babanta ko yar uwar babarta su zamanto kishiyoyinta.
Idan zai auri wa'annan ba izini, ba sai da izinin matarsa ba. Wato idan zai auri ammarta ko gwaggwanta ba dole ba ne sai da izininta, zai zuwa auri gwaggwanta ko ammarta. Amma idan ita ce zai, idan yar kanwata ce ko yar yarta, sai da izininta. Wannan haka musulunci zo da dokokinsa bisa maslaha da ya shimfiɗa. Amma yar uwar matarsa, wannan mun riga mun bayani cewa ita haramun ne aure ta, sai idan ya saki matarsa ko sai a je aure kanwata ko yarta. In ya ga ya fi son kanwar ko yar, sai ya sake ta zai auro su. Ko kuma idan ya zamanto ta rasu, ta zama marhum, wato Allah jikanta, sai ya aure yar uwarta ko kanwarta. Kala na biyu na aure da yake haramtuwa ga aure shine shayarwa. Kuma kafin mu faɗi wani abu akan shayarwa, kamar yadda yake a ga maza haramci, haka ma ga mata. Yau kamar yadda haramun ne namiji a wurin babarsa ko yarsa ko yar ɗan uwansa ko yar ɗan uwansa ko yar uwarsa, haka ma mace haramun ne ta auri babanta ko ɗanta ko ɗan uwanta ko ɗan yar uwarta ko ɗan ɗan uwanta. Wannan kamar yadda yake ga namiji, in ka juya shi ga mace haka ne, ba bambanci. Saboda haka a kiyaye wannan formula. Game da shayarwa ma haka ne. Duk abin da yake haramtuwa na nasaba da muka faɗa, idan aka shayar da mutum, shayarwa shi ma yana zama haramun. Misali, mace ta shayar da mutum, to haramun ne aure ta, haramun ne aure yarta, haramun ne aure 'ya'yanta, haramun ne, domin 'ya'yanta sun zama 'ya'yansa, 'yan uwansa. Ita ta zama babarsa, 'yarta ta zama 'yar uwarsa, 'ya'yan 'ya'yanta sun zama 'ya'yan 'yan uwansa. Saboda haka haramun ne aure su. Amma shayarwa tana da dokoki. Dole ya zama ya sha maman wannan mata kafin ya kai shekara 2. Saboda haka shayar da babba ba ta da ma'ana, kamar yadda uwar mumini Aisha take cewa ya halatta mutum ya je babba gote gote da shi, sai je sha nonon yar uwarta, sai zamanto ya halatta ya keɓe da ita saboda ya zo muharrami. Sauran matan manzar hama suka yi mata musun wannan, suka ce san bai halatta ba. Wannan ra'ayi ne da ita kaɗai ta zo da shi a matsayinta na daga cikin malamai cikin musulmi. A lokacin ta samu saɓanin sauran musulmi, kuma ita kaɗai ta keɓanta da wannan. Akwai hadisai da yawa da suka nuna cewa lallai wannan bai inganta ba. Tun lokacin manzo ma ya yi raddin wannan lokacin da ya ji tana faɗin wannan. Saboda haka ya mata raddin wannan cewa bai inganta ba. Saboda haka wannan ra'ayi ne da ita take banta da shi, musulunci bai zartar da shi ba. Saboda haka idan ya zamanto shayarwa bai kai shekara 2 ba, ko kuma ya zamanto ta shayar da shi sau 15 a jere a cikin kamar kwana 2, ta yi shayarwa, ita take ba shi nono kwana 2 a jere, ko sau 15 ta ba shi nono ya sha, ya kuma ƙoshi da shi, kuma ba a ba shi ko da ruwa ba tsakanin shayarwar nan ta nono, to sai ya zama ɗa a wajenta. Dole ne kuma ya zamanto daga mamanta ya sha. Da ta tatso a kwano ta bashi, da bai haramta gare sa ba, zai zama kamar sauran abinci ne da ya ci. Ko ta tatso a cikin wani bulumboti ta bashi ya sha, shi ma wa pizza kenan, da ya zamanto bai haramta gare shi ba. Sannan kuma nono ya zama namiji ɗaya. An yi tafsiri bi kan ma'anar nono daga namiji ɗaya. Misali, nonon ya kasance daga namiji ɗaya, ma'ana da wani za ta samu nonon wani namijin, sai ya shayar da shi, sai bayan shekara ta riga ta canja aure, ta yi aure kuma ta samu ciki da wani namijin, ta yi wani nonon, sai ta shayar da shi da wannan nonon. Kuma duk wannan ya faru ƙarƙashin shekara 2 nasa, to matar bata haramta gare shi ba, saboda nono biyu ta shayar da shi, nonon wani da nonon. Sai dai wannan yana wahalar suranta a ƙwaƙwalwa, shi yasa suka ce ma'ana abin da take nufi nonon daga namiji biyu. Da misali za ta shayar da shi nono, sai kuma ta shayar da wata yarinya nono da nonon wannan mijin. Misali, shekara 4 ta wuce ta shayar da shi da nonon mijinta. Wancan mijin ya rasu ne ko ya sake ta, sai ta auri wannan mijin, sai ta samu ciki, sai ta zo aka kawo mata wata yarinya, sai ta shayar da wata yarinya da nonon wani namiji daban. To wancan yaron da wannan yarinya, da duk da cewa ita kaɗai ta shayar da su su biyu, amma za su yi aure, saboda nonon da aka shayar da shi wancan yaron nonon wani namiji ne daban, cikin wani namiji ne daban. Nonon da aka shayar da wannan yarinya cikin wani namiji ne daban. Amma ita duk babu su ce su biyu, ba za su yi aurenta ba, ba za su yi auren 'ya'yanta ba, amma su biyu tsakaninsu da wannan yaro da wannan yarinya, su tsakaninsu za su yi auren juna, saboda nonon da suka sha na mazaje ne daban-daban, duk da ko mace ɗaya ce ta shayar da su. Nonon ya zamanto na halal. Da za ta yi zina ta samu ciki, ta samu nono da wannan zina ɗin, Sai a kawo mata yaro ta shayar da shi da wannan nonon na zina, wannan yaron zai iya aurenta, bata san babu shi ba. Zai auren 'ya'yanta, bata san babu shi ba. Akwai dokoki wajen guda 10, amma gaskiya na kawo guda biyar a nan kuma na wadatu da su. Su ne mafi muhimmanci daga ciki. Saboda haka a ajin karatu za mu iya binciken sauran dokoki da faɗin su. Wannan su ne mafi muhimmancin dokoki da suke kawo haramci na shayarwa. Haramci na surukutaka: idan aka samu surukutaka ko tsakanin wato miji namiji da mace, to akwai wani haramci da yake haifuwa. Haramcin yana haifar da haramcin mutum huɗu a aure su. Idan wani ya auri wata yarinya, to haramun ne a auri babata, haramun ne a auri yarta. Hakanan ma idan ta auri wani mutum, haramun ne ta auri babarsa, babansa, haramun ne ta auri ɗansa. Sau da haka wannan huɗu sun haramta ga wannan huɗu, ko in ce biyu sun haramta ga biyu da wata ma'ana. Sau da haka da an yi aure shikenan, yana auren mace yarta ta haramta, yana auren mace babata ta haramta gare shi. Haka ma ɓangare biyu, ita ma babanta, babansa ba zai ba ta aure shi, haka ma ɗansa ba zai ba ta aure shi. Nau'in haramci na huɗu shine haramcin sabo. Wal billah, idan wani ya zina da wata mata kafin aure, idan haramun ne auri yarta, kuma haramun ne auri babarta. Na'am, da ya riga ya auri mace sai kuma ya je zina da babarta, fasikin fasikan duniya kenan. Ko ya zina da yarta, shi ma fasikin fasikan duniya kenan, la'anan ne. To wannan yana nufin wannan baya haramta masa matarsa, ba za a ce saki matarsa ba, domin haramcin yana kasancewa ne kafin aure. Haka ma da za a samu wani la'anannen Ubangiji ya yi luwaɗi da wani yaro, to babar yaron da 'yar yaron ta haramta gare shi. Ba zai auren babar yaron ba, ba kuma zai auren 'yar yaron ba. Da yaron zai girma ya ya, ko a ce babba ne ma wanda ya luwaɗi da shi yana da ya, ba zai bai aure 'yarsa. Haka ma shi ma wanda aka yi luwaɗi da shi ba zai yi auren wancan ɓangaren ba. Saboda haka la'anan ne, wal billah, idan ya je wannan lalanci, shaidanin shaidanu, fajirin fajirai, zai zamanto bai haratta ba ya auri wannan ɓangare biyu. Wannan haka musulunci ya zo da wannan dokoki nasa. Saboda haka idan muka duba za mu gare shi huɗu: nasaba, shayarwa, a auratayya, surukutaka kenan, da kuma fasadi da sabo suna kawo haramcin ga wasu mata. Wannan a taƙaice kenan. Da wannan nake son zan takaita mana bayanin. Allah yadda sai wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.